Lale lamarin yayi daɗi da zuwan Jam'iyyatu Ansaruddin Rediyo.
Ma'anar kalmar zawiya kalma ce ta Larabci, ita kanta zawiya ɗin, wanda take nufin wuri ko kuma cibiyar ibada.
Mai neman saduwa da makaki lafiya za ka gane shi nan cikin zawiya.
Jawabai akan zawiya yana nufin fito da ma'anonin kalmar zawiya da kuma dalilan assasa zawiya da kuma ayyukan da ake gudanarwa a zawiya domin ƙara samun fahimtar ma'anoni tun daga tushe.
Saboda mutane su fahimci irin menene ne harkoki na ɗariƙar Tijjaniya da kuma menene ne su Tijjanawa ya kamata su rinƙa fahimta na irin abin da ya shafi al'amuransu.
Mai kaskantar da kansa cikin duniya, malam, sai ɗaliban cikin zawiya.
‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Muhammad Jamil Sabiu, mazaunin garin Abuja, kuma Director General na Shababul Faida ƙarƙashin Jam'iyyar Ansaruddin Attijaniya, sannan kuma ɗaya daga cikin shugabanni na ƙasa shi ma na ita Jam'iyyar Ansaruddin Attijaniya, mataimakin shugaba kuma na Federal Capital Territory Abuja na Jam'iyyar Ansaruddin Attijaniya. Lokaci ya kawo da irin ɗin ya kamata cewa bayanai su rinƙa fita kamar haka, saboda mutane su fahimci irin menene ne harkoki na ɗariƙar Tijjaniya da kuma menene ne su Tijjanawa ya kamata su rinƙa fahimta na irin abin da ya shafi al'amuransu. Na ji daɗin wannan tambayar cewa ma mu fahimci farko ma menene ma ake ce ma zawiya. Zawiya al'amari ne wanda ya shafi harkoki na waɗanda suke cikin tasawuf. Don haka nan ita zawiya, ma'anar kalmar zawiya kalma ce ta Larabci, ita kanta zawiya ɗin kalma ce ta Larabci wanda take nufin wuri ko kuma cibiyar ibada. Ibadan nan daga waɗanda suka shafi harkar tasawuf, ibada da kuma tarbiyya ta ruhi, ma'ana ruhaniya. To tarbiyyar nan ta ruhi a nan zawiya ake irin wannan al'amari. Don haka nan zawiya tana nufin wuri, ma'anarta kenan, ko kuma cibiya ta ibada da kuma tarbiyyar ruhi. Waɗansu wurare za ka ga akan kira zawiya da suna markas. Waɗansu kuma wuraren za ka sukan kira ta kamar irin ribat, wanda irin abin da hakan yake nufi shine ma'ana dai wuri dai da ake samun tsarkake zuciya, tazkiyar nafs. To wannan shine ma'ana ta zawiya, wanda in ka lura da shi ɗin sai ga cewa kalma ta zawiya ɗin a yau ta faɗin zawiya ɗin yawanci mu kamar mu dai a nan Najeriya wanda muka saba da idan ka ji zawiya to mutane ne waɗanda suka shafi ɗariƙar Tijjaniya, ɗariƙar Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu.
Zawiya gidan mutanen Allah, zawiya gida na aikin Allah, zawiya ce gidan tarbiyya, tarbiyya ta addinin Allah da gaskiya.
Asalin zawiya kamar mu a Tijjanawa, asalinta ya samo asali ne tun daga shi shugaban ɗariƙar tamu, ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wanda da ita ne ake mana suna ɗariƙar Tijjaniya, ake kuma kiran mu mabiyanta Tijjanawa. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Tijjani Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu, shi ne ya fara ita wannan kafa zawiya a garin Fas da ke ƙasar Morocco, Afirka ta Arewa. Shi ya fara kafa wannan zawiya a kusan ƙarshen ƙarni na 18. To daga wannan wurin nashi ne ita wannan zawiya da aka yi mata suna zawiyar Tijjanawa ko abin nan zawiyar Tijjaniya. To daga wannan wurin nan aka fara samun bazuwa da yaɗuwa na wannan zawiyoyi a cikin ƙasashenmu na nan Afirka da kuma wasu sassa ma na duniya. To kamar yadda ka faɗa cewa kowane abun nan ɗin nan aiki ko kuma da aka ce an yi suna, ya kamata irin lallai a san to waɗanne irin ayyuka ne waɗannan ake yi. A mu 'Yan Tijjaniya, ma'ana 'yan ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Tijjani Abul Abbas, ya kamata ma mu san wane ne shi, sannan mu fahimci zawiyan nan da ya fara assasa a ƙarshen ƙarni na 18, sannan kuma mu san ita zawiyan nan to waɗanne irin ayyuka ake yi a cikinta. Saboda idan ka san shi wanda ya fara assasawar, to sannan sai ka fahimci irin kuma ayyukan da aka ce ɗin ana yi a ciki. Sanin wanda ya fara assasawa zai iya sanya mu fahimci yanayin girma da al'amari na ita zawiya ɗin da ta kasance cibiya ce ta ibada da kuma reno tarbiyya ta ruhi. To wannan zai sanya mu fahimci sauran irin ayyuka da zawiya ake gabatarwa a ciki. Mu sani cewa Shehu Tijjani Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu, da aka fi sani da Shehu Tijjani Abul Abbas, ya kasance cewa shi Shehu Ahmad Tijjani, mahaifinsa Muhammad, sunansa Muhammad, shi ko Muhammad ɗin nan ɗan Muktar ne, Muktar ɗin ɗan Ahmad, Ahmad ɗin nan shi kuma ɗan Muhammad, sannan kuma Muhammad ɗan Salim kuma ɗan Ahmad. To haka dai ya dinga tafiya salsala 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 har zai tiƙe ya kai ga Sayyidi Hassan ɗan Sayyidi Aliyu karramallahu wajahu, ma'ana Sayyidi Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala karramallahu wajahu. Sayyidi Hassan ɗin nan ɗan Sayyidi Ali, mahaifiyarsa Nana Fadimatu, Nana Fadimatu ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira, manzon rahama, masoyinmu wanda aka aiko dan ya zamo rahama ga dukkanin halitta. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To wannan shine Shehu Tijjani, ɗa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda jika ne na Sayyidatuna Fatimatu da Sayyidi Ali karramallahu wajahu. To wannan shine Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Sannan to irin abubuwa da ake yi a zawiya, kamar yadda ka yi tambaya, za mu fahimci a cikin zawiya ayyukan zawiya sun kasance cewa zikiri ne. Idan mun ce zikiri a nan, mu a Tijjanawa muna da ma'anoni da dama akan abin da ya shafi zikiri. To amma a ayyuka wanda suke gabata a cikin zawiya ɗin, zikiri yana kasancewa wazifa. Wazifan nan kuma mu a ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu an sahale mana mu yi ta a cikin lokuta uku. Mu zaɓi lokaci wanda ya fi mana daɗi, ya fi dace mana da al'amuranmu na yau da kullum, sai mu yi wannan wazifa. Wazifan nan za a iya yin ta da safe bayan sallar asubahi, za a iya yin ta da la'asar bayan sallar la'asar, za a iya yin ta da magariba bayan sallar magariba. Shi Batijjani dai ana so dai ya yi ta dai sau ɗaya a rana. Sau ɗaya a ranar nan a cikin waɗannan lokuta uku da na riga na faɗa, wanda ya fi mashi daɗi da ba zai ɗauka lokacin shi ba na cikin al'amarin shi na yau da kullum. Wanda wannan wazifa da ta kasance cewa ita ana yin ta ne, ta ƙunshi ita ma ayyuka da suka shafi istighfari, ma'ana bayan ka yi niyyar yin wannan wazifa kana mai koyi da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a cikin wannan ɗariƙa da ya zo mana da ita. To za ka yi istighfari, astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa hayyul qayyum sau 30, sannan salatul fatihi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdaril azim sau 50. Idan kai wannan daga cikin ayyukan wazifa kenan, sai ka yi kuma kalma mafi girma wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa cewa shi da sauran manzanni da suka gabace shi ba su faɗi wata kalma ba mafi girma da ta wuce wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A wani wuri ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa da za a ɗora La ilaha illallah guda ɗaya akan hannun sikeli, a ɗauko al'amuran duniya da abin da ya shafe ta a cikin ɗaya hannun sikeli. Ya ce da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta rinjayi duniya da abin da ke cikinta. Wanda ya ce daga nan ne ake ƙara gane irin girman la ilaha illallah. To la ilaha illallah ɗin nan a cikin harkar nan ta wazifa ta cikin ɗariƙar nan ta Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, za ka karanta ta sau 100 a cikin wannan wazifa. Idan ka gama ta kuma ka karanta shi ma salati da ake ma laƙabi da jauhara, jauharatul kamali, shi ma ana karanta ƙafa 12. Jauharar nan ita ce: Allahumma salli wa sallim ala aini rahmatir rabbaniyyati wal yaqutatil mutahaqqiqatil ha'idati bi markazil fahmi wal ma'ani wa nuri akwanil mutakawwinatil adami sahibul haqqi rabbani albarki astai bi muzuni arbahil mali'ati li kulli muta'arrid min al-buhur wal awani wa nuri kalami allazi mal'at bihi kaunaka al-ha'ida bi amkinatil makani. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق عين المعارف أقوام صراطك التام المستقيم. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق كنز الأعظم إفادتك منك إليك إحاطة النور المقدس صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. Wannan kafa ɗaya kenan, to ita ake karanta kafa 12. Duk mai saurare da ke fahimtar Larabci da abin da ake faɗi ya san irin kyawawa da gwarzayawa da irin al'amari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka kunshe a cikin wannan salati na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ɗaya daga cikin zikiri da ake gabatarwa a zawiya kenan, wanda ake kira da wazifa. To sai kuma zikiri da wani wurin zaka suka ce mashi hadara, wani wurin kuma a ce zikirin juma'a. Shi kam wannan ana yin shi ne sau ɗaya a sati. Satin nan kuwa yana kasancewa ranar juma'a. Juma'a ma kuma da yammaci zuwa ƙarshen yammaci da zai kai ga magariba. Wannan lokaci irin ɗin nan, al'amari da arzikin da ke cikinsa ba kaɗan ba ne ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa duniyar nan za ta tashi ranar juma'a ne, za a yi tashin alƙiyama. To don haka akwai wata awa ko wani lokaci da yake a ƙarshen wannan rana, wanda ɗin nan wanda duk ya samu dacewa da wannan lokaci yana kasancewa mai aikata alheri, to ai ya ƙare al'amarin rayuwarsa kenan cikin alheri idan lokacin ya riske shi. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya zaɓa mana wannan lokaci, ya ce mu zauna mu rinƙa wannan zikiri na la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Wannan daga cikin zikirin da ake yi kenan na ran juma'a. Kamar yadda na faɗa cewa waɗannan duka waɗansu irin askarai ne ko wuridai ne da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya fitar mana don mabiya su ɗauka su riƙa don riskar alheri mafi girma. Kamar yadda irin ɗin nan aka sha faɗa da yawa, malamanmu suna faɗa mana cewa mu sani cewa ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala ita ba dole ba ce ba. Ɗariƙa ce wadda kake sa kanka ka shiga. Ka sani kuma cewa sa kanka ka shiga ɗin ba ikonka ba ne ba, iko ne na Allah subhanahu wa ta'ala, saboda arziki ne mai tarin girma na gasken gaske ka samu kanka ma a cikin ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Da yawa mutane sun so a ce sun samu kansu a cikin ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, amma Allah bai yi su su zamo daga cikin ɗalibai na Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ba. Don haka nan idan ka samu kanka a ciki, to kai ka gode ma Allah saboda ka zamo daga cikin masu arziki na duniya da lahira. Shi yasa suke ce mana cewa to ita ɗariƙar Shehu Tijjani ba dole ba ce ba, amma menene, tana daga cikin waɗansu nafilfili ne na sa kai wanda irin idan ka yi su za ka samu kyakkyawan alheri. Me yasa? Saboda koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda a cikin hadisin kudusi Allah yake faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil khairati hatta uhibbuhu. Bawana ba zai gushe ba yana samun kusanci zuwa gare ni, ni Allah, Har da kyawawan nafilfili na alheri, ma'ana ayyuka da ban ce ya yi ba, ni Allah ban ɗora mashi ya ce ya yi ba, amma ganin damarsa ne, saboda mene? Yana neman alheri da samun kusanci da ni, ya ɗauki ma kanshi gaban gabari na aikata irin waɗannan nafilfili mafi alheri. Don haka nan ya ɗauka ya ɗora ma kansa yake yi. Allah ya ce to bawan nan ba zai gushe ba da irin waɗannan nafilfili na alheri, yana yin su don mene? Don neman yarda ta, har sai ni Allah ɗin nan na yarda da shi. To Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a wannan gaba sai fitar da irin waɗannan hanyoyi na irin waɗannan alherai ya ɗora mu a kai. Shi sanya idan muka tashi za mu yi niyyar wazifa, za mu ce ne mun yi niyyar yin wannan wuridi na wazifa, muna masu koyi da Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, neman yardar Allah. Allah ka yarda da mu, ka karɓi wannan aiki namu. Me ya sanya muka ce za mu yi koyi da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu? Za mu yi koyi da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu saboda shi ne ya assasa mana tsarin yadda za mu yi. Amma babban al'amarin shi ne, ai Alƙur'ani ya faɗa mana tun can baya, ya ce mene? Wattabi sabila man anaba ilayya, ku biyo tafarkin wannan da ya maida al'amarin shi zuwa gare ni. Ma'ana idan ka samu wani bawan Allah kamar mu a Tijjaniya, mun samu Shehu Tijjani da Allah ta'ala a cikin falala da baiwa ta Allah da ya sada mu da shi, sai ya kasance cewa Shehu Tijjani da Allah ta'ala anhu, ko ka ƙi ko ka so, ko ka faɗa ko ba za ka faɗi ba, malamai da waɗanda suka isa a duniya a cikin ilimi da harkar tasawufi sun shaida cewa malami ne, shehi ne, mutumin Allah ne. Don haka nan ne ya mai da al'amarin shi zuwa ga Allah. Mu ma koyi da kira na Allah subhanahu wa ta'ala, sai muka ga cewa ashe abin da ya zo mana da shi al'amari ne mai kyau, mai girma. Don haka nan sai mu muka kama wannan tafarki nashi muke yi. Ala ayyi halin, kamar yadda muka riga muka sani cewa ɗariƙar Shehu Tijjani, duk da cewa baka kai man wannan tambaya ba, ɗariƙar Shehu Tijjani ayyukanta ai kala uku ne. Akwai mene? Istighfari, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da la ilaha illallah. Waɗannan su ne ayyukan ɗariƙa ta Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Kowannensu kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni da a yi shi. Ai Alƙur'ani ya zo yana maganar cewa mu yi istighfari, neman gafara ga Allah subhanahu wata'ala. Idan muka yi wannan, Allah ma tukuici zai bamu. Wani irin tukuici ne zai bamu? Sai ce zai sauka mana da ruwan sama. Bayan ya sauka mana da ruwan sama, zai fita mana da tsirrai, tsirrai ɗin nan da sauransu, kuma har da mene? Da shayar da dabbobin mu duka gaba ɗaya, da kuma arziki. Duk Allah zai kawo mana alherin arziki na istighfari. Wannan salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ai Allah ya riga ya mana umarni, dan ya ce mene? Daga kan shi ne ma ya fara. Ya ce shi Allah subhanahu wa ta'ala da mala'ikunsa sun kasance suna yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan Allah saboda ya zaɓo daga cikin zaɓaɓɓun mutane bayansa, bai ce musulmai ko bai ce ma tukuna mutane ma ku zo ba, dan bai ce ya ayyuhan nasu ba, ballantana sauran mutane su ce su taho, su aka kira dan su amsa. Bai ce ya ayyuhal muslimina ba, ballantana kowane musulmi ya ce ma ai Allah ya kira shi ne ya zo ya kama. A'a, sai ya ɗauko daga cikin wasu zaɓaɓɓu, saboda ai mun riga mun san cewa ai musulmi ya sha bamban da mumini, amma dukkanin mumini musulmi ne, sai dai ba dukkanin musulmi bane yake mumini daga faɗa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka nan sai Allah sai ya kirawo muminai, ma'ana waɗansu bayan shi da ya zaɓa daga cikin musulmi, sai ce su ma su zo su yi irin wannan aiki da yake yi da shi da mala'ikunsa. Wani irin aiki ne? Salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Don haka nan da ya faɗi cewa inna Allah wal mala'ikatu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Dukkan mu gaba ɗaya sai muka ce na'am ya Allah subhanahu wa ta'ala, sai muka amsa, sai muke yi mashi wannan salati. Da haka nan wannan ma salati daga cikin ayyukan ɗariƙar Tijjaniya, kaga shi ma umarni ne a cikin Alƙur'ani. To ita ko la ilaha illallah, kamar da mun faɗa a can baya, ta riga ta gabata. Amma kuma ko menene? Ai huwallahu la ilaha illa huwa, Allahu la ilaha illa huwa. To kaga Ƙarin tabbacin haƙiƙanin tauhidi na kalma la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan su ne ayyuka guda uku na ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Don haka a cikinsu muke yin wannan aikin.
Zawiya gidan